Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, masu iya magana ko kuma Hausawa kan ce wai idan ta bi daga-daga na ƙurya kan sha kashi. Ko kuma yau in ce muku fa yau to mu ma nan kila yau sai ta taɓa mu. Yau za mu tattauna ne akan jaridu da mujallun Hausa, bunƙasarsu da kuma mutuwarsu. Inda kuma muka samu baƙuncin wani jajirtaccen malami mai bincike akan waɗannan abubuwa na jaridu da kuma mujallun Hausa. Malami ne a Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Na ce ƙila ko mu yau sai ta taɓe mu, saboda kamfaninmu mu ma shi na da tamu mujalla ta Muryar Arewa. Amma dai ka mu ta can, bari in faɗa muku wanda muke tare da shi. Yau muna tare da Dr. Umar Aliyu Bunza, wanda ya kasance malami ne a sashen nazarin harsunan Najeriya, kamar yadda na ce, da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto. Dokta, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka.
To, masha Allah.
Masha Allah. Kamar ni ce, yau za mu tattauna ne akan jaridu da kuma mujallun Hausa. Samuwarsu, bunƙasarsu da kuma mutuwarsu. Dokta, ina ganin abin da ya yi muhara shi idan mun ka ce mujallu ko kuma jaridu na Hausa, domin mai kallo da saurare wanda ƙila ba ɗan makarantar jami'a ba zai so ya san shin su waɗanne ne a mujallu, waɗanne ne a jaridu na Hausa.
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum rahmatullah. Jaridu da mujallu kusan ɗan jimma ne da ɗan jimmai. Kuma tare suke tafiya. Ita dukkaninsu dai takardu ne da ake bugawa da manufar yaɗa wani abu na ilimi. Labarai ne waɗanda ake tattarawa kan waɗansu al'amura daban-daban. Abin da ya bambanta su shine yanayinsu na zahiri. Ita jarida takarda ce mai faɗi, fankan-fankan. Girmanta ya yi kusan girmar takardar bagali baho. Su wannan ita ce jarida ɗin. Ita kuma mujalla tamkar littafi take. Tana kai girman wannan babban littafi da ake kira 80 leaves ko abin da fi haka nan. Illa ba za ta yi yawan shi ba. Su wannan shi ɗaya ke bambanta su. Ƙilan abu na biyu da yake bambanta su, akan samu mujalla wadda ta ta'allaka ga wani abu guda ɗaya wanda shi take ba da labari akan shi. Duk da yake akwai kuma mujallun da suke na zamantakewa ne da walwala kamar yadda jaridu suke. Alal misali, in ka ɗauki mujallar Taskar Ƙwallo ko Tamola, za ka iske cewa jaridu ne waɗanda mujallu ne waɗanda abin da ya dame su kawai yanayin al'amuran ƙwallo.
Kawai harkar
In ka dibi jari'a mujallar fim da makamantansu, su kuma al'amuran fina-finai kawai.
Su kuma-
Su za ka samu wannan shi ke bambanta su. Ita kuma jarida ba ta keɓanta ga abu guda ɗaya. Ita komai tana ɗaukowa matuƙar yana da muhimmanci ga al'umma. Su wannan shi ne kawai ɗan abin da ya bambanta su.
To, zan so in yi wani karambani in ce misali, to yin su a misali kila a yawaita yin su kamar mujalla, tsakanin mujalla da jarida babu wani bambanci?
So abin da yake bambanta su, idan ka yi maganar yawaitar yin su, babu shakka mujalla ta fi yawan yi, domin ga alamu ta fi sauƙin bugawa.
Mujalla?
Ɗai daga ciki, saboda ita yawanci wata-wata take fitowa.
Eh, haka ne.
Ita kuma jarida yawanci mako-mako take fitowa. Sai abin da ba a rasa ba, baya-bayan nan waɗansu sun fara ƙoƙari wajen buga su ko buga wata jarida rana-rana. Su wannan zai sa za a ga cewa mujallun sun fi yawa.
Da yake kuma al'amura suna canzawa yau da gobe, kulla yaumin al'umma cikin samun sabon abu suke. So sabon abun nan kuma ana yi mashi mujalla mai zaman kanshi. To wannan ya sa mujallun suke karuwa fiye da yadda al'amuran jaridu yake karuwa. So wannan takaici shine kawai abin da ya shafi bambanci da ake samu.
Wato a can da ma su jaridu su ma ba sadu aka yin su ba, su ma aka yi su sati ko kuma wata.
A tun fil azal da aka fara jaridar Hausa, ba a fara ta a rana-rana ba. Alal misali, a shekarar 1932 hukumar fassara ta fara buga wata jarida ta kira Jaridar Najeriya ta Arewa. Jaridar ba ta ɗauki tsawon lokaci tana rayuwa ba, saboda ta gwaji ce kawai. Ana buga ta a cikin harsuna uku: Hausa, Larabci da kuma Ingilishi, a jere suke zuwa. Zaɓin waɗannan harsunan yana da dalili na yin haka nan. So bayan wannan jaridar, sai shekarar 1939, lokacin da hukumar talifi wadda ta mai hukumar Na'am, wadda ta mai hukumar fassara, ita kuma sai ta fara buga jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo.
39.
Jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ita ma a wancan lokacin ba rana ake buga ta ba, ana buga ta mako mako ne. So haka abin ya ci gaba har lokacin hukumar NORLA, hukumar yaƙi da jahilci ta arewacin Najeriya, a shekarar 1954, wadda ita kuma ta ci gaba da buga waɗansu mujallu da jaridu. So a tsarin buga su, su ma ba a rana-rana aka buga ba. Su ma an tafi da su ne, waɗansu a sati, mako-mako, waɗansu kuma irin mujallu a wata-wata ake buga su. So kaga tun daga birbishin samuwar jaridu da mujallun babu wadda aka fara a rana-rana, sai dai zango-zango na mako ko wata-wata haka aka fara tafiyar da su.
Na Hausa.
Kuma har zuwa yau, duk da yake akwai huɓɓasa irin na Leadership Hausa da suka fara iya ƙoƙari wajen fitowa rana-rana, wanda shine kaɗai abinda nake cewa na sani ko na ji ko na samu labari game da wannan hoɓɓasa ɗin. Amma gabanin wannan, can baya ba wata jarida da take fitowa ko mujalla take fitowa rana-rana a cikin harshen Hausa, babu ita. So wannan abin da ya shafi fitowar tasu kenan.
Masha Allah. To, wato kusan abin da ka faɗi kenan dai, su waɗannan mujallu da jaridu na Hausa sun fara hitowa tun ma kafin samun 'yanci.
Babu shakka sun fara tun kafin samun 'yancin kai. Turawa ne da ayyukan da suka fara na adabi su suka fara samar da jaridu da mujallan Hausa. A hukumar fassara ita ce hukuma ta farko wadda aka kafa a ƙasar Hausa da nufin bunƙasa al'amuran adabi na Hausa. Duk da yake aikin da aka ɗora mata shine fassara labarai daga wasu harsuna zuwa harshen Hausa, kamar Larabci, Ingilishi da makamantansu. Duk da yake wannan shi asanannen aikinta, amma kuma ta fara wannan aikin na jarida a shekarar 1932. A shekarar 1933 ta fara shiga al'amuran sa gasa na ƙagaggun labarai, inda aka samar da Ruwan Bagaja da makamantansu. So wannan hukumar ita ta fara aikin jarida kenan. Ita kuma hukumar talifi dama an kafa ta ne domin ayyukan bugawa da samarwa, ba fassara ba irin wanda aka ɗora ma hukumar fassara a karo na farko. So wannan hukuma ita ci gaba, aikin da ta yi musamman na farko farko shine aikin littafin Magana Jari Ce na ɗaya, na biyu da na uku, da kuma aikin Ƙaramin Sani Ƙuƙumi Ne, da sauran ire-iren waɗannan littattafan dai. To wannan hoɓɓasar kuma shi ya kawo ita kuma ta fara jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo, bayan waccan jarida ta ɓace ta farko ta jaridar Najeriya ta Arewa da muka ce dama ita ta gwaji ce kawai. So a tafiyar da aka ci gaba, sai shekarar 1953 zuwa da huɗu aka kafa hukumar yaƙi da jahilci ta arewacin Najeriya wadda ake kira NORLA. Ita ma Turawa suka kafa ta. So wannan hukumar ita ma an kafa ta ne domin a ƙara samun matakin bunƙasa al'amuran adabi, a rubuta su cikin harshen Hausa da sauran harsunan arewacin Najeriya. To bisa ga wannan kuma sai ta shiga buga jaridu da mujallu nata, bayan kuma ga jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo da ta ci gaba. So ɗaya daga cikin hoɓɓasar da wannan hukumar ta yi shine samarwa kowane yanki tashi jarida. Kowane lardi aka sama mishi tashi jarida, kuma bisa karin harshen wannan lardi din. Kamar Sokoto aka yi Zaruma, Zazzau aka yi Bazazzaga, Kano aka yi Sodangi da Albishir, Adamawa aka yi musu Ardo, Neja aka yi musu Haske da sauransu da yawa. Su duk da Yake za a iya cewa abin ya bunƙasa, amma a gefe ɗaya kuma ya zama ƙalubale ga jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo. Da ita kaɗai ce a daidaitaccen karin harshen Hausa, kowa ita ke karantawa. Yanzu an samar da mabambanta karuruwan harshe, don haka mutum zai fi shawara ya karanta karin harshen shi, ko kuma irin waɗanda suke Fulatanci, an buga ta Fulatanci, sai su karanta Fulatanci su huta. So ɓangare na ɗaya kenan. Ɓangare na biyu, sun buga jaridun da yake sun shafi kowa wanda duk yake so ya karanta ba tare da maisuwa kan wannan yanki ko kuma wannan karin harshe ba. Alal misali, sun buga jaridar Aboki, sun buga Jakadiya, da sun buga Majalisar Ku, waɗanda yake waɗannan dukkaninsu ba sun keɓanta kan lardi guda ba ne, sai dai batutuwa ne da yawa suke tattarawa a cikinsu. Su taƙaice, a zamanin hukumar NORLA, bayan jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo wadda ta faro tun a baya, an samar da tsakanin jaridu da mujallu guda 13 a wannan lokacin.
A arewacin Najeriya.
A arewacin Najeriya. Su kaga wannan ya nuna cewa an samu mi ci gaba a zamanin Turawa. So a daidai shekarar 1959 hukumar NORLA ta ruguje.
Lokacin da za a shiga
hajaniyar samun 'yancin kai. Su rugujewar ta, rugujewar duk wani tsari na aiki nata. Hankalin 'yan ƙasa da 'yan arewa ya karkata ga batun samun 'yancin kai. Ta abu ɗaya da ya rage shine jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo. Ita sai Allah ya kaddara bata ruguje ba, bata mutu ba. So lokacin da aka kafa kamfanin Gaskiya a shekarar 1960 ko da 65, sai ya ci gaba da aiki da wannan jaridar. Lokacin da aka kafa kamfanin NNPC, aka kuma kafa kamfanin New Nigerian, sai jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo aka kwashe al'amarin aikinta ta koma kamfanin New Nigerian, inda aka ci gaba da bugata har zuwa baya-bayan wannan lokacin. So 'yan waɗannan abubuwan su suka faru, kuma haka aka fara. Amma daga shekarar 1960 zuwa yau, an samu ɗaiɗaikun mutane da hukumomi da ƙungiyoyi waɗanda suka shiga buga jaridu da mujallu daban-daban bisa ga manufofi kuma daban-daban, abin da ya kawo bunƙasar al'amuran jaridu har inda ake yau.
Bisa ga Bisa ga manufofi daban-daban.
Daban-daban.
Kowa to da abin da ya nufi kenan.
Kowa da abin da yake nufi da kuma abin da yake son ya cimma da buga jarida ko mujalla da shiga a wannan lokacin.
Me za a ce, wace rawa za ka iya cewa waɗannan mujalloli da kuma jaridu suka taka a lokacin da aka yi su?
So babu shakka shi aikin jarida aiki ne na ilmantarwa. Sai in kuwa aiki ne ilmantarwa, so za a ga cewa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na farko shine ilmantar da mutane abin da ba su sani ba. Jaridu da yawa da mujallu da yawa tun a wancan lokaci har zuwa yau kunshe suke da batutuwa na ilimi waɗanda mutane ba su san da su ba, ilimin bai kawo gare su ba, amma kuma idan suka karanta sai su amfana cewa ashe ga abin da ake ciki, ga inda aka taso, ga kuma inda aka dusa, ga kuma inda ake sa ran a dire. Wannan yanayi, irin wannan tsarin na bayar da ilimi yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗaya daga cikin rawar da jaridu suke takawa. Abu na biyu shine faɗakarwa. Faɗakarwa wayar da kai ne. Ka san abu, ka shagala saboda tsawon lokaci ko mantuwa ko na mai kama da wannan, sai a sake farfado maka wannan abin, a sake dawo maka da shi, a haska maka shi, a maida maka shi sabo. Idan ka ɗauki sha'anin siyasa kaɗai da irin hajaniyar da ake da sauransu, za ka ga duk lokacin da siyasa ta yi kusa, al'amuran jaridu da jaridu yana ƙara tashi. Ba komai ba, suna ƙoƙarin faɗakar da mutane game da al'amuran da ya shafi sha'anin siyasa. Abu na uku shine sha'anin nishaɗantarwa. Aiki na adabi gaba ɗaya na tafiya tare da nishaɗantar da al'umma ne. Cikin nishaɗantarwar ake karantar da su. Wani lokaci kuma cikin nishaɗantarwar za a faɗakar da su. Su ma jaridu da mujallu za ka samu suna ƙunshi da wannan ɗin. Da yawan jaridu suna cire ko barin wani shafi domin wani abu ɗaya wanda ya shafi sha'anin nishaɗantar da mutane. Waɗansu jaridu za ka sun ɗauko wani abu na adabi, waɗansu za ka sun ce mu sha dariya, waɗansu sun ɗauko kaza. Duka waɗannan abubuwan da labarai ne na barkwanci, labarai ne na ba mutane nishaɗi, labarai ne na sa mutane raha, ba don komai ba sai domin a nishaɗantar da mutane. Abu na gaba shine jarida da mujalla taska ce ta adana wani abu na tarihi da ya faru. Dama akan ce ma kataba qarra wa ma hafaza farra, duk abin da aka rubuta shi yake tabbata. So duk abin da yake rubuce a jarida ko a mujalla, ko bayan shekaru aru aru.
Ana iya ɗauko wannan jaridar a sake dawo a diba wannan abin, a ga inda yake da yadda yake a shekaru kaza da suka gabata na baya. Jaridu da yawa waɗanda aka yi a baya suna taskace da irin waɗannan tarihin da makamantansu. Tarihin naɗin Sarkin Kano Ado Bayero, tarihin naɗin Sarkin Musulmi marigayi Abubakar na uku, tarihin kaza, tarihin kaza, tarihin kaza, har inda ake yau za ka same shi yana nan taskace cikin jaridu da mujallun Hausa waɗanda wasu sun adana. Wata rana za a ɗauko sai a sake wayowa a ga cewa ga yadda al'amarin da yake, ba irin yadda ƙilan ake tunanin shi a yau ba. So waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin rawar da jaridu da mujallu suke takawa a cikin kowane harshe, musamman harshen Hausa, harshen da muke magana a kan shi.
Yawanci ka ce waɗannan jaridu waɗanda aka ƙirƙiro tun ma kafin samun 'yancin kai, kuma Turawa suka ƙirƙiro su. Me ka ganin, tun da ka ce kowace jarida da manufa, wace manufa kake ganin yasa Turawa suka kafa su? Sannan kuma ta wace hanya kana ganin sun cimma manufofinsu da suka kafa su?
So a lokacin Turawa akwai manufofi gwargwado waɗanda suke amfani da su. Ɗaya daga ciki akwai sha'anin farfaganda. A daidai lokacin da ake hatsaniyar yaƙin duniya na biyu, a daidai wannan lokacin al'amuran jaridun da suke tafiya. Don haka a cikin jaridun suna watsa labaran inda aka kwana game da sha'anin yaƙin duniya na biyu da inda ake tunkara. Wannan yasa a shekarar 1953 zuwa da huɗu sai aka yi ma jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo 'yan rakiya. 'Yan rakiyan nan guda biyu, ɗaya tana ba da labarin cikin gida, ɗaya tana ba da labarin ƙasashen waje. A can ƙasashen wajen tana ɗauko labaran inda aka kwana game da al'amuran yaƙin duniya na biyu. So wannan yana ɗaya daga cikin manufofin da Turawa suka yi amfani da shi. Abu na biyu shine, kamar yadda na ambata, sun fahimci Gaskiya Ta Fi Kwabo jarida ce ta karɓu da za ta iya haɗa kan al'ummar Arewa. Wanda kuma idan har aka haɗu, to harshen Hausa dama yana barazana ƙwarai da gaske. Turawa tun a shekarar 1885 zuwa da 86, Turawa da yawa suna nuna cewa harshen Hausa ya zama ɗaya daga cikin manyan harsunan arewacin ko yammacin Afirka, wanda kuma yana ci gaba da bunƙasa ƙwarai da gaske. A wancan lokaci in ka cire Larabci da Turanci sai Faransanci da yake suna mulki a waɗansu sassa, Swahili ne kaɗai yake yi ma harshen Hausa barazana. Kafin yau da Swahili ya sauka, Hausa ta yi sama. So bisa ga wannan lokacin sun fahimci duk inda ka je a ƙasashen yammacin Afirka, ba a ƙasar Hausa kaɗai ba, za ka iske harshen Hausa yana taka rawar gani sosai a Ghana, a Mali, a Senegal da sauransu. A nan Najeriya, tun daga nan ga Lokoja har ka dire da Lagos, babu inda harshen Hausa bai taka rawar gani. So irin wannan barazanar tana tada musu hankali. Me addaidai cikin hikima sai a kawo waɗansu mujallu da za su tarwatsa wannan tunanin, sai ya zama kowa ya karkata ga jarida ko mujalla ta karin harshen shi. So irin wannan duka yana cikin farfaganda da suke amfani da ita, musamman a wancan lokacin, da kuma irin manufofin da suka sa gaba. So bayan samun 'yancin kai, al'ummar ƙasa da yawa sun shigo cikin sha'anin al'amuran jaridu da mujallu. Waɗansu manufar siyasa, a tallata siyasa, in tallata kaina da manufar da na tunkara ko kuma muka tunkara. Waɗansu al'amuran addini, karantar da mutane al'amuran addini bisa aƙidar da nake kanta, aƙidar Sunna ko Shi'a ko wani abu mai kama da wannan. Waɗansu kuma saboda waɗansu al'amura da suka shafi a zamantakewa da walwalar jama'a, zaman aure, maƙwabtaka da makamantansu, a ja hankalin mutane. Da abubuwa suna ci gaba da bunƙasa, harkar rubuce-rubucen littattafan ƙagaggun labarai, musamman na adabin kasuwar Kano, ya shigo ya bunƙasa, sai kuma aka samu waɗansu jaridu su kuma ba abin da suke mai da hankali sai ire-ire waɗannan rubuce-rubucen da marubutan. Da harkar fim ta taso ta ci kasuwa, tana tafiya, sai kuma aka samu waɗansu jaridu, mujallu da aka fara bisa ga abin da ya shafi karantar da mutane manufofi da alƙiblar al'amuran fim. Haka abubuwa suka ci gaba har zuwa siyasar dimokuraɗiyya, inda aka ci gaba da samun jaridu ko mujallu wanda ake kafawa da manufar wani ɗan siyasa ko wata jam'iyyar siyasa, ko kuma wayar da kan mutane kan al'amuran siyasa. Al'amuran ƙwallo, musamman daga Olympic da Najeriya ta fara taka rawar gani, shi ma ya taimaka wajen manufar samar da jaridu da mujallu. So ire-ire waɗannan manufofin suka shigar gizagizai suka taimaka ma samuwar jaridu da mujallu da bunƙasar su har inda ake a yau.
To, me kawo mutuwarsu?
So mutuwarsu kuma matsaloli ne da suka rabu gida biyu manya.
Ko me kawo mutuwarsu?
Abubuwa ne da suka kasu gida biyu manya. Akwai na cikin gida, akwai kuma na wajen gida. Na cikin gida sun shafi 'yan jaridu da mujallun waɗanda su suke bugawa. Ɗaya daga ciki, za ka samu yawancin 'yan jaridu da mujallan Hausa ba su da haɗin kai. Kowa tashi gaban kanshi yake, sai ya kafa jarida. Radda duk babu shi, jarida ta mutu. Radda duk ya cimma manufar shi ko manufar shi ta ruguje, jarida ta ƙare. So irin wannan ya zama barazana ta cikin gida ga al'amuran jaridu da mujallu. Abu na biyu, za ka samu da yawan jaridu da mujallun Hausa ba su kaiwa ko ina. Don haka za ka samu wata jarida ko mujalla ta keɓanta bakin zagayen da ake buga ta zuwa makwabtan wannan zagaye din. Sokoto ce, ta tsaya Sokoto, Kebbi, Zamfara. Kano ce, ta tsaya Kano, Zaria, Sokoto. Amma sauran sassa sai haga wannan baya kai. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin cikin gida da jaridu mujallan Hausa ke fama da shi. Abu na uku, da yawan ma'aikatan jaridu da mujallan Hausa ba Hausa suka karanta ba, kuma ba aikin jaridanci suka karanta ba, hawan kawara suka yi ma wannan al'amari. So za ka samu cewa cikin al'amuran jaridu da mujallun akwai kurakurai waɗanda ke da ban haushi, musamman abin da ya shafi ƙa'idojin rubutu da kiyaye al'adu da kalmomin da Bahaushe yadda a mishi magana da su ko kuma a tunkare shi da su. Waɗannan ƙa'idojin rubutun na aza waƙafi ko aya a gurabun da suka dace ko kuma haɗawa da raba kalmomi yana gurɓata ma'ana, sai ya zama waɗanda suke da masaniyar ga inda ake ba su sha'awar lamarin karatun. Al'amuran fitar da hoto da tsara shi da aza hoton inda ya kamata da sauran abubuwa, shi ma yana ɗaya daga cikin matsalolin rashin ilimin aikin jaridancin wanda yasa ake samun naƙasu ko kuma cikas ga al'amuran jaridu da mujallun, abin da yake kawo mutuwarsu.
Suna mutuwa.
Matsalolin wajen gida shine wanda ya shafi mutane, al'umma masu siye da karantawa. Al'umma ba su cika sayan jaridu da mujallun Hausa ba da yawa, musamman 'yan boko sun fi sha'awar su ɗauki jarida ta Turanci su karanta. Yana yiwuwa dalilin cikin gida ya jawo wannan, domin kamar yadda yake muka ce a baya, ba wata jarida ta Hausa da ake bugawa rana-rana. So za ka samu yawancin labarun da ke cikin jaridun Hausa dama an riga an karanta su a Ingilishi. So wannan ya kawo cikas da ya haddasa yawan mutuwa. Sai a buga jaridu amma kuma mutane ba su saya ba, balle su karanta su ba da gudunmuwa ko su yi korafi har a samu ci gaba ko kuma gyarawa. Na biyu, da yawan al'amuran jaridu da mujallun Hausa ba a ba su tallace-tallace. Talla ita ke raya jarida ko mujalla. Idan aka buga kwafe 1000 na jarida aka sayar da shi duka, wani lokaci talla ɗaya babba ta fi biyan buƙata bisa duk waɗannan kwafe ɗin da aka sayar.
Gaskiya ne.
So sai ya zama 'yan kasuwa, gwamnati da sauransu ba su ba jaridu da mujallun Hausa talla. Don haka sai ya zama sadda duk aka buga jaridun, in an sayar, abin da aka samu bai wuce a biya kobo sisin kobo na ma'aikata da sauran 'yan abubuwan da aka yi. So idan ya zama haka, dole jarida ta mutu, tunda ba ta samu abin da zai tallaba mata ta rayu. Bangare na biyu shine da yawan jaridu da mujallu ɗin da ake bayarwa, su kansu wanda ake ba su sayar ba su yi ma jaridu da mujallun adalci. Mai sai da jarida zaka iske bai damu da ya sayar ya kai kuɗi ba, sai a sayar a koma rigima, ƙarshen sai an faɗa a gidan shari'a wajen karɓan kuɗin abin da aka sayar da jarida. Ko kuma ka iske a teburin mai sai da jarida aron jarida ake yi. Idan ya san ni, aminin shi nake, sai in ɗauki jarida akai, wannan labarin ya birge ni, sai in karanta in aji, a maimakon kafin in karanta in biya kuɗin saye. Ko kuma sai ya zama a mi suna ne, ba aro ba, haya za a ba da.
Haya,
₦20 za ka bani ka karanta labarin. ₦20 ɗin a ajihun mai sayarwa za ta shiga, shi kuma kwafe-kwafe na jarida suna nan sun taru. Ƙarshe dole kamfanin jarida ya mutu. So ire-iren waɗannan su ne matsalolin da suka haifar da mutuwan jaridu da mujallun Hausa da yawa a inda ake yau.
Dr. Umar Aliyu Bunza, wato idan ka lura kana yi ina murmushi ina dariya. Ka san lokacin da muka fara na faɗa maka yau ta shigo gida, saboda mu kanmu muna da kamfanin jarida, kuma wasu abubuwa da ka faɗi sai na ga kamar da mu kake. Amma dai zan so in sani, tun da yau ranar wanka ta, na tabbatar da ka san da mujallar Muryar Arewa. To muna son ranar wanka yau ka aza mana ita bisa ga inda an kai to da abubuwan da ka sani da tarihi, mu a zamanin ita ya kaga tamu jaridar.
To, lokacin da aka fara jaridar, Ban iya tuna shekarar.
2011.
Da 11.
Kuma har yanzu ana buga.
Malami na Professor Salisu Ahmad Yakasai, wata rana ya bani kofin mujallar. Na diba, sai ce min, "Je ka rubuta wani abu." Ce, "Malam, me zan rubuta?" Ya ce, "Wallahi sai ka rubuta." Ce, "Malam, ban san me zan rubuta ba." Ya tilasta yan dai sai na rubuta. Na zo na bada, alhamdulillah an buga. So bisa magana ta gaskiya, mujallar tana birgewa. Dalili shine mujallar ta yi sanadin an san ni a waɗansu wuraren da ban san dalilin da ya kai ne ba idan ba don mujallar ba. Na samu waya daga wurare da yawa a Borno da makamantansu. So amma duk da wannan ɗin, ita ma mujallar ba za ta rasa matsala ba. Magana ta gaskiya, da yawan waɗanda suke cikin kamfanin jaridar ba Hausa suka karanta ba. So idan kuwa har ya zan ba Hausa suka karanta ba, ba a za a tsere ma kurakurai na rubutu a cikinta ba, duk da yake gaskiya ana iya ƙoƙari wajen daidaitawa gwargwado. Abu na biyu, duk da yake har yanzu ana bugata, amma har yanzu nan kuma bata cika zagaye duniya ba kamar yadda ake fatar a samu kowace jarida. Abu na uku, ban sani ba idan bara zuwa bana an fara buga ta rana-rana, wanda yake rashin buga jarida a rana-rana shi ma wani cikas ne ƙwarai da gaske. Da yawa za ka samu labarun da ke fitowa a cikin mujallun wata-wata ko kuma jaridun mako-mako, an karanta wasunsu da yawa a cikin labarun Ingilishi. Waɗansu ma in ka ɗauka za ka iske ai tsakurowa ne daga jaridun Ingilishi kawai aka fassara aka zuba a cikin waɗannan mujallu ɗin. Kuma wanda yake ita ma mujallar Muryar Arewa ba ta tsallake ma ire-iren waɗannan abubuwa ba. Dan bayan wannan kuma, idan har ya zama mujalla ba ta iya samun fitowa rana-rana, to barazana ne kwarai-kwarai gare ta. Abu na gaba shine rashin samun tsayayyen kamfani gashi na mujallar kaza ne. Yawancin kamfanonin da ake da su na jaridu da mujallun Hausa, za ka samu asali ba jaridu ko mujallun an ka kafa ma ba. Ban sanar ma mujallar Muryar Arewa ko ita ma tana iya cikin wannan yanayin ba. Idan ya zama kamfani ba don jaridar Hausa ko mujallar Hausa aka kafa shi ba, to radda duk abin da an kafa ya gaji da shi saboda matsalolin da muka ambata na rashin samun ta, na rashin kuɗin shiga isassu da me, to dama zakaran rataye hake sauke kaɗai zan yi ni in ɗora in ci gaba. Sai rai da waɗannan abubuwan da suna cikin
Dokta ne, kamar da kan lura, gaskiya jawabinka yana da ma'ana sosai kuma ka gangaro, sai dai ba mu da isasshen lokaci. Sai dai ina son in ce, dokta, idan wanda ɗaya karanta Hausa an ka ban mu harkar nan ta Hausa, ai da yanzu ba Muryar Arewa. Ai mu bayan mun yi ta, ai mun jawo irin ku, tun da ɗazu ka ce wani farfesa wanda ya karanta Hausa su aka jawo an kaɗa shi ya kila ta kayo. Masu kallon sauran mu, kamar dai da kuka lura, yau mun tattauna ne akan jaridu da mujallun Hausa, bunƙasar su da kuma mutuwarsu, inda muka samu wani jajirtacce mai bincike ta wannan gehe mai suna Dr. Umar Aliyu Bunza na sashen harsunan Najeriya da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Dokta, muna maka godiya bisa Sunana Altine Basakwaci, kamar da kuka sani.
ga gode ƙwarai, Allah ka tuma.
Mu haɗu wani sati inda kuma da ikon Allah za mu ɗauko wani abi wanda ya shahi arewacin Najeriya ko mutanen arewacin Najeriya domin tattauna domin samun maslaha.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin